أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa wayanda suke sauraron mu a daidai wannan lokaci, muna yi wa kowa sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya kaddara a wannan daidai lokaci, ya kaddara da cewar za mu haɗu a wannan shafi mu mai albarka. Insha Allah za mu so mu ɗan kaddamar da wa'insu bayanai wanda ya kasance wannan bayanai ya mutane ne sun nema akan cewa ya kamata mu bayyana wayannan mushkalai wanda 'yan uwa suka kawo a cikin addini, rudani da kuma sauran wayanda mutane suna da'awa da cewa su sun kai wa'yansu abubuwa a musulunci, suna ba da duk irin a fatawa da suka so a cikin musulunci. To dole mu bayyana musu cewa wayannan abubuwan da suke yi jahilci kuma ba ilimi suke koyarwa ba. To mu a hakikanin gaskiya, mu ɗan mutum yana so ya bi gaskiya, kuma yana son mu yi magana da shi a ilmance, kuma yana so mu yi bayani akan tsanance akan ilmi, to mu ƙofa mu a buɗe, duk lokacin da ya ga dama zai iya neme mu. In yana so mu basharatan ne za mu haɗu a kowane lokaci, zai iya so ya kira mu, za mu tattauna maganar ilimi, gaskiya a bayyana sa, kuma ƙarya ma a bayyana sa. Wannan shine daman ilimi, kuma shine daman a abin nan koyarwa ta addinin Musulunci wanda aka neme mu yi sa, domin cewar duk abu wanda mutum in ya faɗa, ya san cewa abin na ɗaya a lokacin da ya faɗa abin Allah zai rubuta, kuma in ya faɗa gaskiya ne, to wannan al'amarin ya kasance mutane ne suke sauraro, kuma wanda ya ji a jahilce to zai iya bin sa shi ma ya halaka. Amma wanda ya kasance zai faɗakar da abun da ilimi, shi ma wannan abun da in ya faɗakarwa to zai samu a lada da kuma yardan Allah a cikin wannan al'amarin da ya faɗa. To wannan duk ire-ire ne wanda ya kasance daman ƙarshen zamani ya zo, ma'aiki ya ba mu labari da cewar akwai mutane da za su ƙarshen duniya in ya zo za su fita, wanda su ne da'awa da cewar su malamai, yusaddaku aw yusaddiqu fiha yukazzabu fiha al-amin, za su karyantar da wa'anda ya kasance su ne amintatte a ilimi, su ne makomar ilimi a wannan lokacin, su ne ya kamata mutane su bi a wannan lokacin. To wa'annan mutanen wanda suke da'awar da cewar su malamai a ƙarshen zamani in sun fita su ne suke ƙaryantar da, ma'ana suna yi wa malamai ƙage da ƙarye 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 abin nan ƙarye a cikin maganganunsu. To kuma wa yu'tamanu a wannan lokacin sai a je a gaskanta, ma'ana a je a rabu a wajen ƙarya, sai a bi mutane wanda suka kasance su ne maƙaryata kuma ba su ne malami a wannan lokacin ba, sai wannan mutanen a lokacin za su halaka. To a wannan lokacin zamani ya zo, ma'aiki ya ba mu labarin da cewar talzimul jama'a, ya kamata ka lazimci inda jama'a suke kai, kuma ka lazimce imami a wannan lokacin, ma'ana wanda ya kasance su ne limamai a wannan zamani, su ne kuduwa ta ilimi. To duk ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana yadda zamani ya zo, malamai wanda ba su da iyaka za su ba da don su rusa wannan addini, don su kawo rudani a cikin addini. To alhamdulillah, yau mun ce za mu yi magana akan alghaibu. Ghaibi, shin menene alghaibu a cikin musulunci, kuma menene ake nufi da gaibu?
To wannan duk insha Allah za mu shiga, za mu bayyana, kuma za mu buɗe layin kira daga baya, wanda ya kasance inda ilimi zai yi magana zai iya kira mu yi bayani mu fahimci ta yadda ya kamata. A asali lamari ta al'amari ta gaibu wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana mana a cikin Alkur'ani da cewa wa inda hum mafatihul ghaib la ya'lamuha illa huwa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha. Allah ya ce mabuɗi, ko kuma in ce mabuɗin gaibi, ma'ana ai gaibi an san cewa ilimi ne. Ilimi ya kasance ilimi na sanin abu wanda ya kasance abun da nan gaba zai faru. Misali, abun da gobe zai faru an san cewa gaibi ne. Abun da ko kuma an jima, misali akwai wani waje kai kana wajen gidan, ma'ana abun da yake wakana a cikin gidan ya kasance ya maka, ya kasance gaibi ne gare ka, saboda baka san abin da ake yi a cikin ba. Kai kuma kana khariji, ma'ana kana fita abun nan, kana wajen inda ake yin wannan abun. To in baka gani a cikin idonka ba, to wannan al'amari ya kasance gaibi ne gare ka. Misali, abin da gobe zai faru gaibu, abin da an jima wanda ya kasance in baka sani ba to shine gaibu. Wannan shine alghaibu a musulunci. To wannan gaibun nan Allah ya kasance shine Allah ga kansa ma shine alghaibu, wanda ya kasance wannan ilimi na gaibi ɗin nan la ya'lamuha illa hu, babu wani wanda ya kasance ya sani wannan ilimi na gaibu illa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya san shine ilimi, ya san abin da ya kasance ma fil barri wal bahri, abin da ya kasance akan doron kasa da kuma abin cikin ruwa da sauransu, duk Allah ya san su. Duk abubuwan nan Allah ya riga ya san su. Wa ma tasqutu min warakatin illa ya'lamuha, abinda kaɗan mana abu makankanci a cikin kasa wanda Allah zai saukar da shi. Misali, ko da wannan abin ya kasance, wannan ya kasance wanda ya kasance bai kai komai ba, to inda ya kasance zai sauka a sama ko kuma zai sauka a wani waje, to Allah ya san da wannan abin da yadda zai sauka da kuma inda zai sauka, to Allah ya san wannan al'amari. Sai kuma a cikin suratul Naml Allah yana ce mana qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi ghaiba illa hu illa Allah wa ma illa Allah wa ma yashuruna ayyana yub'athun. To Allah ya san da cewa shine masanin ilmi na ghaibu, wanda ya kasance in ba Allah ba babu wanda ya san wannan ilimi na ghaibu. To amma duk da haka Allah maɗaukakin sarki ya bayyana mana a cikin suratul Jinn wannan ayan da take cewa a alimul ghaib fala yuzhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtada. Ai wannan shi ilimi na ghaibu, wanda ilimi ya kasance nan gaba abu zai faru, babu wani wanda ya sani a cikin halittu in ba Allah ba, kuma Allah yana sanar da cikin bayansa wanda ya yarda da su. To wannan ilimi Allah yana sanarwa a cikin bayansa, illa man irtada min rusulin fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasadan. To Allah yana ba wa ilmi na gaibu a cikin bayansa wanda bayi Allah ya yarda da su, wanda Allah ya ba su wannan girma na sanin wannan ilimi ta gaibu, to Allah yana sanar musu su sani wannan ilimi ta alghaibu. Gaibi din ilimi ne muka ce, ilimi na abin da nan gaba zai faru. To wannan ilimi na gaibu din, to Allah ya kasance shi kaɗai ne makulli ko kuma in ce mabuɗin wannan ilimi na gaibu. In ba shi ba babu wani abu wanda halittu suka sani in ba Allah Maɗaukakin sarki ba. To amma duk da haka Allah yana sanar da wannan iliminsa na gaibu a cikin bayinsa, misali annabawa ko kuma waliyai wanda Allah ya zaɓe su, to Allah yana sanar musu wannan ilimi ta alghaibu. Wannan ilimi ta alghaibu a cikin Alkur'ani misalolinsa da yawa wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya khassasa wa annabawansa da wannan ilimi ta alghaibu, wanda misali na farko misali ta Annabi Yusuf alaihi salam, wanda lokacin da ya umarci sarki akan cewar ya sa shi a cikin kurkuku, mana a cikin sijin. To a wannan lokacin da shi wannan sarki da zai sa shi Annabi Yusuf alaihi salam a cikin wannan kurkukun, Annabi Yusuf da ya nemi wannan buƙatar, to lokacin an haɗa mana a shi da wa'insu mutane guda biyu ne aka sa su a wannan lokacin a cikin wannan sijin. Wa dakhala ma'ahu sijna fatayan. To a wannan lokacin kala ahaduhuma inni arani a'siru hamran. To a wannan lokacin da suka shiga wannan sijin, ma'ana suka shiga wannan kurkukun, ya kasance Annabi Yusuf da mutane guda biyu ne. To Allah a wannan shi wannan sarkin ya sa su. To a wannan lokacin da suka shiga, wa'annan mutanen guda biyu da suka ga Annabi Yusuf yana da wata ilimi wani na sanin abu, kuma yana da wani abin nan, wani abin nan Allah ya sanar mishi wani abu wanda ya kasance bawa in ka gan shi ka san cewa ya san abu wanda ya kasance nan gaba zai faru, ko kuma wa'yansu abubuwa na ilimi wanda Allah ya sanar musu. To a wannan lokacin da suka ga wannan abu al'amarin, suka ƙirƙiri wani abin nan tasuniya akan cewar wannan abun mun gan shi a cikin mafarki, ka ba mu labari shin me wannan abin da muka gani. Qala inni arani a'siru hamran wa qala al-akharu inni arani ahmilu fawqa ra'si khubzan ta'kulu at-tayru minhu nabbi'na bitawili inna naraka minal muhsinin. To a wannan lokacin da aka neme wa shi Annabi Yusuf alaihi salam ya ba su wannan labarin, duk da haka kafin wannan ma ya riga ya shimfiɗa musu da cewar shi ya san abu, ko kuma in ce ya san abin da nan gaba zai faru, kuma abin da ya kasance wani hali wanda ya kasance nan gaba wannan al'amari ya zai faru, da cewar Annabi Yusuf la ya'ti kuma ta'amun turzakanihi illa nabba'tukuma bitawilihi qabla an yatiyakuma zalikuma mimma allamani rabbi. Abinci wanda za a kawo muku wanda ya kasance nan gaba za ku ci, to wannan abincin na san da cewar wani irin abinci ne za su kawo muku, kuma wani hali abincin wannan ya kasance za a kawo muku. To duk wannan al'amarin, ko kuma in ce wannan ilimi ta gaibu, nan gaba abin da za a kawo muku zai faru, to ya kasance ni na san wannan ilimin. To wannan lokacin ne Annabi Yusuf ya ba su labarin akan cewa wannan abin da ka gani gashi kaza kaza, gashi kaza kaza. To in bai sani ba, ta ya zai ba da wannan labarin? Sanin gaibi ne, sanin abin da nan gaba zai faru. Duk da haka ƙarya ne, amma duk da haka da ya ba da wannan amsar, to wannan amsar sai da ya tabbata. Domin su annabawa da irin waliyai ba za ka yi musu ƙarya ba. In ka musu ƙarya, abin da suka faɗa a kanka shine zai tabbata a kanka. Wannan khususiya ce wanda annabawar Allah yana Allah zai hassasa da su shi. To wannan a lokacin ma kafin wannan ayar sai da ya ba su labarin da cewar la ya'tikuma ta'amun turzakanihi illa nabba'tukuma aw illa nabba'tukuma bitawilihi qabla an ya'tiyakuma dhalikuma mimma 'allamani, ay min tab'idiyya. To a wannan lokacin ne ya ba su labarin da cewar abin da zai faru da shi. Duk da haka ma yana ce mana mimma 'allamani rabbi, abubuwan da wanda Allah ya allamtar da ni na sanin abu wanda nan gaba zai faru. Duk da haka wannan ɗaya ne ya ce abu, idan ka lura ce akwai al'amari da yawa wanda Allah ya sanar masa da cewar wannan ilimi ta abin da nan gaba zai faru. Mun san cewa abin da nan gaba zai faru shine gaibu, kamar yadda muka bayyana da cewar duk abu wanda ko gobe.
Abubuwa wanda ya kasance su ne alamatu sa'a, ma'ana ashiratu sa'a, abubuwan da ranar kusan tashin alkiyama zai zo. Kai hatta aljanna, ai aljanna mun san cewa nan gaba za mu shige ta, kuma nan gaba ranar alkiyama za ta zo. Amma duk da haka Allah ya sanar masa wannan ilimi ta wannan lokaci nan gaba zai faru. To shi ya sanar mana kuma ya bayyana mana a cikin hadisi, nusus na hadisai da kuma ayoyin Alkur'ani. To in mun ce wannan abin, misali in an ce maka aljanna, a aljanna me da me, an san cewa kai ma ka san cewa abin da a cikin aljanna din gaibi ne a wajenka. Amma to ma'aiki ya san wannan a al'amari, duk Allah ya nuna masa wa'annan ayyuka na abubuwa yadda kasance na ranar tashin alkiyama ko kuma na ranar alkiyama ɗin babu wani ilimi da wanda Allah bai hasasa ko kuma bai sanar masa ba. To ina ya san wannan ilimin? Allah ne ya sanar masa, ba tasuniya ne ya ba mu ba. Ashiratu sa'a da kuma alamomi na tashin alkiyama wanda ma'aiki ya bayyana mana a cikin hadisai. To ina wannan ilimin ya sani? Gaibi ne, duk ilimin gaibi ne. In ka ce abu nan gaba zai faru ilimin gaibi ma'aiki bai sani ba, to a labarin da ya bayar mana na ashiratu sa'a da kuma alamatu sa'a, to ina ya ba mu wannan labarin? Za mu ce wannan abin da ya ba mu, ko kuma in ce labaran da ya ba mu na tashin alkiyama, za mu fassara shi ne da cewar wannan abin da ya ba mu tasuniya ne ko kuma yaƙini ne? In mun ce yaƙini, to ma'aiki ya san gaibi ko kuma bai san gaibi ba? Wannan shine fa a wajihi wanda zai taro muku a cikin wannan maganganun da muke muku. Na biyu, hadisi wanda Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi na cewar hadisi wanda ya kasance na Abdullahi bin Umar da kuma Abi Huraira, duk sun rawaici wannan hadisin da cewar anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam uriyat ka anni anzi'u biyadi ko kuma anzi'u bidalwi barka bakratin ala qalibin, faja'a Abu Bakar fanaza'a dhanuban aw dhanubaini fanaza'a naz'an da'ifan wallahu tabaraka wa ta'ala yaghfiru la. Thumma ja'a Umar fastasqa fastahalat gharban falam ara abqariyan min an-nasi yaqri aw yafri. A wannan lokacin hadisi wanda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin da cewar wani lokaci na ga kaina ina ɗiba ruwa a cikin wani rami ko kuma in ce a wani rijiya. To a wannan lokacin ina ɗibawa sai Abubakar ya zo ya karɓi wannan gugar, shi ma zai ɗiba. To a wannan lokacin da ya ɗiba bai kasance guga biyu ba ne kawai ya ɗiba a wannan lokacin. To wannan lokacin da ya tari wannan guga biyu nan, sai Abubakar, sai na Umar shi ma ya zo ya karɓi a hannunsa, shi ya ɗibe, yana ɗibawa, yana ɗibawa har hatta lokacin fastahadar gharban. A wannan lokacin mutane da dama sun ɗibi ko kuma in ce sun shayar da wannan ruwan. Ya kasance a wannan lokacin ne sai na Umar ya ɗiba, har wannan ɗibawarsa ya tsananta, mutane da yawa suka samu wannan ruwan a wannan lokacin. Hatta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce a wannan lokacin ne shi sai na Umar a zamaninsa ne aka samu futuhat da kuma aka samu nasarori a cikin addini. To wannan duk al'amari ne na gaibu wanda ma'aiki ya gani a wannan lokacin. Sai kuma in malamai sun yi ta'awili da cewar wannan ɗiba ruwa na sayyidina Abubakar guga biyun da ya yi alami ne ko kuma in ce alama ce ta khilafa na sayyidina Abubakar wanda ya yi shekara 2. To wannan shi ɗibawa na Sayyidina Umar da ɗibawar da ya yi na da yawa, to a wannan shekarun guda 10 da ya yi a cikin khilafansa da kuma aka samu futuhat, aka samu nasarori da yawa a wannan lokacin ko kuma in ce a zamaninsa, to wannan shine ya kasance abin nan ɗibawar da shi ya yi na wannan gugar da yawa. To wannan malamai shurrah na wannan hadisar su ne suka fassara da wannan hadisin da cewar wannan shine bayani na wannan hadisi da ma'aiki ya ba da labari. A cikinsu akwai al-Imam Nawawi, shi ma ya yi bayani akan wannan shine ta'awili na wannan hadisin, da kuma Ibn Hajar al-Asqalani da kuma al-Imam Badruddin al-Aini da kuma Imam Az-Zarqani. Duk waɗannan malaman sun fassara da wannan hadisi da cewar ɗiban ruwa wanda sai na Abubakar ya yi na wannan gugar guda biyu, to shine alamu na shekaru wanda bai daɗe a cikin khilafansa na shekara 2 da ya yi ba.
Na Sayyidina Umar da ya diba da yawa a cikin wannan gugar, to alamu nasara a zamaninsa, wanda ya kasance a zamaninsa aka samu nasara, aka samu futuhat da dama. Wannan zamani ne aka musulunci ya bunkasa a ɗauran kasa. To wannan ɗaya daga cikin sanin ma'aiki da ya yi a cikin gaibi wanda ya kasance shine ya sanar mana a cikin wannan hadisi. Na biyu, hadisi na Imam al-Bukhari, shi ma ya rawaci wannan hadisi, hadisi na Abi Musa, wanda shine yake ce mana anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam dakhala ha'itan wa amarani bi hibdil bab faja'a rajulun yasta'dinu. A wani lokaci ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a kofan gidansa, ko kuma in ce a kofansa, ya ba da izini da cewar ya tsaya a wannan ƙofar don ya yi abin nan, ma'ana don ya zama kamar cewar shine abin nan mai gadi a wannan lokacin. To da wannan lokacin ne sai wani ya zo ya yi ƙwanƙwasa ƙofa, ya nemi a basa dama ya shiga wannan lokacin. Sai ma'aiki ya ce ka je ka buɗe mishi wannan ƙofar, fasta'azin au ista'zin lahu wa bashirhu bil janna. Ka je ka bashi dama, ko kuma in ce ka je ka bashi umarni ya buɗe ƙofa abin ya shiga, kuma ka mishi bishara, ma'ana ka albishirce shi da cewar shi ya kasance ɗan aljanna ne. To da ya lokacin da ya zo ya buɗe wannan, shi mai buɗewa na ƙofa wanda ma'aiki ya basa umarni ya tsaya a wani lokacin, da ya je ya buɗe ƙofa sai ya ga Abubakar radiyallahu anhu shine ya zo. Sai kuma da ya zo ya zauna a dama, hannun dama na ma'aiki, ma'aiki ya ce masa ka zauna a wannan lokacin a hannun damar ma'aiki. Sai kuma na biyu, sai kuma ja'a Umar, sai na Umar ya zo ya ƙwanƙwasa ƙofa. Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, duk da wa'annan kafin ma ma'aiki ya san cewa waye ya zo fa yake ba da labari, bai san cewar waye ya zo ya ƙwanƙwasa ƙofa ba, amma ma'aiki yana zaune a gida ya san cewa waye ya zo ya ƙwanƙwasa ƙofa a wannan lokacin. Shin ba gaibi ba ne? Abin da yake waje, ƙofa a rufe, amma suka zo suka ƙwanƙwasa ƙofa. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana zaune ya ce wa shi mai gadi ya je ya buɗe wannan ƙofar, kuma ka yi mashi bisharan da cewar shi dan aljanna ne. To lokacin da ya zo ya buɗe ƙofar sai ya ga Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Da ya zo ya shiga, shi ma ya zauna a gefe, ko kuma in ce a hannu na hagu na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma wani daga abin nan, Sayyidina Usman ya zo, ja'a Usman, sai ya zo ya kwankwasa ƙofa. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce i'dhin au i'dhan lahu wa bashirhu bil janna. Ka je ka bashi umarni ya shiga, kuma ka yi mishi bishara shi ma ɗan aljanna ne. Sai wannan shi mai buɗin ƙofar sai ya je ya buɗe ƙofa, sai ya ga Sayyidina Usman radiyallahu anhu. Amma duk da haka ma'aiki ya ce i'dhin lahu wa bashirhu bil janna ma'aha bala'un yusibuhu. Ka je ka bashi dama, ko kuma ce ka je ka bashi umarni ya shiga, kuma ka bashi bishara da shewar shi ɗan aljanna ne, amma bala'o'i, ma'ana masifofi, fitinoni da yawa zai zo ya same sa a wannan lokacinsa. Da ya zo ya buɗe ƙofa sai ya ga Sayyidina Usman radiyallahu anhu. Fa dakhala falam yajid ma'ahum majlisan, bai samu waje wanda ya zauna ba. Shi waye yake ba mu umarni, ya ba yake ba mu wannan labarin? Shi al-Imam Bukhari. Wannan hadisan duk a cikin Bukhari zaka samu. Muna ba da marja'i domin mutane su je su duba wayannan hadisan, su ga irin ma'aiki da sanin abu wanda ya kasance na gaibi wanda nan gaba zai faru. Da lokacin da Sayyidina Usman ya zo, aka ba shi umarni da ya shiga kuma a basa bishara da shewar shi dan aljanna. To lokacin da ya shiga bai samu waje wanda ya zauna ba, ya je ya zauna a wani waje wanda ya kasance da abin nan, ma'ana wani waje gefe, ma'ana wani gefe wanda ya kasance wannan gefe ba gefe na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba. Ya je ya zauna a wani nisa wanda ya kasance su da ma'aiki suna da rataya, ma'ana suna da wani wa'insu mutane. To da ya zo ya zauna, shi wannan Ibn Musayyib a cikin wannan hadisir na wannan kasan hadisi na wanda Imam Bukhari ya rawaici wannan hadisir, fata'awwal ya yi ta'awi da cewar zalika kuburahum ijtama'at hahuna. A wannan lokacin kabari na wannan mutane, ma'ana kabarin ma'aiki da kuma kabarin Sayyidina Umar da kuma kabarin Sayyidina Abubakar waje ɗaya ne. To wanfara da Usman, Usman ya yi shine ya kaɗaita a wannan lokacin a zamaninsa da aka kashe sa, ba a zo an rufe sa, ko kuma in ce ba a zo an binne sa a kabari na ma'aiki, ko kuma in ce a gefen wa'annan mutanen ba. An kai da an je an binne shi a kabari na Baqiyi, ma'ana an je an rufe shi ko.
Kuma in ce an binne shi a kabari na Baqiyi. To bai samu a lokacin an masa, ko kuma in ce an binne shi a kabari wanda ya kasance suna ɗaya daga cikin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba. Wannan me ya nuna mana a cikin wannan hadisi? Na ɗaya, abin da za mu ji, lokacin da a ƙofa a rufe take da kuma an zo an kwankwasa ƙofa, ba a san cewa waye ya zo ba, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya abin nan ya ba da umarni da cewar a je a rufe wannan ƙofar. Kuma da ya je ya rufe wannan ƙofar, ko kuma in ce ya zo ya buɗe wannan ƙofar, kuma ka ba da bishara da cewar shi ɗan aljanna ne. An san cewa sai na ubar su ne mubashirat aljanna, ma'ana su ne wayanda aka ba su bishara na aljanna. To da ake je aka buɗe, aka samu Sayyidina Umar, sayyidina Abubakar da farko, na biyu Sayyidina Umar, na biyu sayyidina, na uku Sayyidina Usman. Sai ya bayyana na Sayyidina Usman da cewar zai ma'ana masifu da kuma bala'o'i zai zo ya same sa. An san cewa babu wani zamani wanda ya kasance a zamaninsa aka samu masifa da kuma irin fitintunu kamar Sayyidina Usman. A lokacin a zamaninsa tukun aka ma fara fitinoni wanda ya kasance a lokacinsa aka samu wa'annan a bala'o'i wanda ya kasance wannan bala'i a zamaninsa ne ya bunkasa. To har hatta ya kasance har zuwa a kashe shi, da an kashe shi kuma an je an binne shi, da ya kasance lokacin da ya shiga a wannan lokacin ya je ya zauna a wani gefe, ba a gefe su ma'aiki ba. To ya nuna cewar wannan hadisin wanda sai na Usman da aka kashe shi ba a binne shi a makabarta na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba, an je an binne shi a Baƙi. To wa'annan duk ma'aiki yana bamu ilmi na gaibi wanda in ba ma'aiki ba, ma'ana wanda ilmi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shi ma ya kasance ya san gaibi. Kai ba ma shi ba, hatta mu da kanmu ma ma'aiki ya san da sunanmu da kuma sunan iyayenmu, wanda a hadisi wanda ma'aiki yana ba da umarni a zamani, ma'ana a ƙarshen zamani masifu za su faru a cikin musulmai da kuma a Yahudawa, ko kuma in ce musulmi da kuma a arna. A ƙarshen zamani masifa ko kuma in ce yaƙi zai faru a tsakaninsu. To a wannan lokacin wanda za su je su yaƙi, wanda za su je su yi wannan yaƙin, ma'aiki yana ba da labari da cewar inni la'arifu asma'ahum wa asma'a aba'ihim wa alwana khuyulihim, kai hatta girage da kuma motoci wanda za mu hau mu je mu yi wannan yaƙin, wanda ƙarshen zamani, wanda a ƙarshe zamani wanda za su je su fita su yi wannan yaƙin. Ma'aiki ya ce inni la'arifu asma'ahum, ni na san sunansu, da kuma wa asma'a aba'ihim, na san sunan iyayensu, da kuma wa alwana khuyulihim, da kuma abubuwan da za su yi amfani a wannan yaƙin. Khairu fawaris ala zahril ardi yawma id, duk na san wa'annan mutane da za su yi wannan yaƙin. To ma'aiki ya san da sunanmu, ya san sunan iyayenmu, ya san sunan ayyukan da za mu yi wannan yaƙi a wannan lokacin. To wa'annan ina ya san wannan gaibin? Allah ne ya sanar musu, Allah ne ya san. Mun san gaibi, gaibi da kansa ma ba halitta ba ne. Ma'aikin da ya san Allah, ra'a rabbahu haqqan, ma'aiki ya ga ma'aiki, akwai ya ga Allah, akwai wani abu wanda ya kasance boyayyen abu, ma'ana gaibi da kansa ma Allah maɗaukakin sarki ne, amma ma'aiki ya ga wannan siffa ta ma'aiki ta Allah maɗaukakin sarki. To wani abu wanda har wani zai ɓoye masa abu wanda ya kasance na gobe da sauransu, wannan waliyai da sauransu, kai ba ma waliyai ba, bari mu zawo kan malamin ku Ibnu Taymiyya. Ibnu Taymiyya da kansa ma ya san gaibi, tunda in ba da shi ba ba za ku fahimta ba, ba za ku gane ilmi, ko kuma in ce ba za ku gane dalilai ba. Bari mu zo shi kan Ibnu Taymiyya, shin shi ma da kansa ya san gaibu, ya san abin da gobe zai faru, ya san ilmi na gaibu? Bari mu zawo waye zai faɗa mana wannan maganar, duk za mu kawo insha Allah, za mu bayyana. A cikin Madarijus Salikin na Ibnu Qayyim, wanda ya kasance shine yake faɗa mana da cewar kala Ibnu Taymiyya, Ibnu Taymiyya yana ce mana yadkhulu alayya ashabi fa ara fi wujuhihim umuran la adhkuruha lahum. Sahabbaina, ma'ana sahabbaina za su shiga wajena, fa'ara fi wujuhihim umuran, ina ga a cikin fuskansu, ma'ana ina ga idan na gani fuskansu ina ga abin da ya kasance suna sa a cikin zuciyarsu, na san abin da ya kasance yana cikin zuciyarsu, la adhkuruha lahum, wanda ya kasance ban ba su labari akan abun da na gansu ba. Ma'ana in sahabansa, in sa'anninsa sun shiga wajensa, Ya san idan ya gani fuskansu ya san abin da yake damunsu, ma'ana ya san abin da ya kasance yana cikin zuciyarsu, da cewar la a'rifu asma'a inni yadkhulu alayya ashabi fa ara fi wujuhihim umuran la adhkuruha lahum. Sai Ibn Qayyim yana cewa shi Ibn Taymiyya, law amaltana bi dhalika lakana ad'a ila istiqamati was salahi. Da in ka ba mu labari, ko kuma in ce in kana ba mu wannan labaran, za mu kasance za mu girmama ka, za mu kama ka, za mu girmama ka a wani lokacin, kuma ilal istiqamati was salahi, za mu girmama ka kuma za mu yi maka wannan istikama ta wajen girmamawa da kai. Sai kuma Ibnu Taymiyya yana cewa shi Ibnu Qayyim, la tafsiruna ma'i ala zalika jum'atan aw shahran. Da in zan ba ku labari da abin da ya kasance yana cikin fuskanku ko kuma a cikin abin da ya kasance yana cikin zuciyanku, da ba za ku zauna da ni ko da sati ɗaya ba ko kuma wata ɗaya ba. Da in ina bayyana muku abin da ya kasance yana cikin zuciyanku, da ba za ku zauna da ni ko da a wata ɗaya ko kuma a cikin sati ɗaya ba. Bai ce musu, ya ce musu da farko, na san abubuwan da ya kasance yana cikin fuskanku kuma yana cikin zuciyanku. Sai Ibn Qayyim ya nemi ya ba su labari, ko kuma in ce ya ba su abin da ya kasance yana cikin zuciyansu. Sai Ibn Taymiya, a ina ba ku labari ai ba za ku iya zaunawa da ni a cikin ko da sati ɗaya ba, ba za ku yi haƙuri ku zauna da ni ba. Sai kuma Ibn Qayyim al-Jawziya yana ce musu, yana ce mana, wa akhbarani ghayra marratin bi umurin batina. Ibn Taymiya yana bani labari ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, bi umurin batina, abubuwa wanda ya kasance a rufe yake, ma'ana ilmi na gaibu, abu wanda ya kasance na baɗi ne, tahtassu bi, wanda ya kasance ni kaɗai ne na san wannan abin, mimma azamtu alaihi, abin da na kasance na yi niyya a cikin zuciyana. To Ibnu Taymiyya yana bani labari ga wannan abubuwa ba so ɗaya ba, ba so biyu ba. Walam yantik bihi lisani, wanda kafin ma na faɗi a cikin bakina shi ya sani, yana gaya min abubuwan da ya kasance yana cikin zuciyana. Wa akhbarani bi ba'di hawadith kibarin tajri fil mustaqbal, ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, yana bani labari wa'insu abubuwa wanda ya kasance kibari tajri fil mustaqbal, wanda abubuwa wanda nan gaba zai faru gani, yana ta bani labari. Walam yu'ayyin awqataha, kafin ma wa'annan abubuwa lokacin su za su yi, ma'ana lokacin su za su zo. Wa qad ra'aytu ba'daha, abubuwan da Ibnu Taymiyya ya bani labari wanda na kasance ban sani ba nan gaba zai faru da ni. Wa qad ra'aytu ba'daha, na ga wa'insu abubuwa wanda ya bani labari. Wa ana antadir baqiyataha, ina jiran sauran abubuwa wanda ya kasance nan gaba zai faru wanda ya bani labari shi Ibnu Taymiyya. Wa ma shahada bi aw wa ma shahadahu kibaru ashabihi adhafu adhafi ma shahidtu. Ya kasance wayannan abubuwan da ya gaya min da na gansu a cikin sahabbansa, ma'ana a cikin sa'o'insa, akwai da dama wa'anda su ma sun gani wanda ya kasance kafin nima na ga wayannan abubuwar. Ma'ana a taƙaice dai Ibnu Taymiyya ya san abubuwa na cikin zukatan mutanensa da kuma almajiransa, har hatta ma yana ba su labari ga abin da ya kasance nan gaba zai faru da su, kuma su ma suna ikirarin da cewar mun ga wa'yansu abubuwan kuma muna jiran sauran wa'yanda abubuwan da ya ba mu labari. To shi ina ya san gaibu, ina ya san ilimin gaibi? To za mu yi muku tambaya, wa'yannan tambayar duk za ku ba da amsa akan wa'yannan tambayoyin da za mu yi muku. Wannan tambaya yana cire su, na yi ikhraji da cewa duk ɗan wahabiyya in ya isa ya bani amsa wannan tambayar da zan musu. Na ɗaya, ma ma'anar gaibu inda ku, me ma'anan gaibi a wajen ku? Me ma'anan gaibu a wajen ku? Na biyu, fa in kana al-ghaibu ma gaba anka fama huwa aw fama huwa hadha ash-shay'u alladhi yarahu Ibn Taymiyyah bi mujarrad an-nazr ila wujuhihim. In ya kasance gaibu abu wanda ya kasance a ɓoye ne, shin ina Ibn Taymiyyah ya san wannan abubuwa wanda ya kasance alladhi yarahu Ibn Taymiyyah bi mujarrad an-nazr ila wujuhihim, wanda ya kasance mujarradi in ya ga a fuskan abokanansa ko kuma almajiransa yana ba su labarin wannan abun da ya ga a fuskansu, ina ya san wannan ilimi na gaibu? Na uku, fa in kana alladhi yarahu huwa ma fi qulubihim fa hal yakunu hadha ghaiban? Shi in ya kasance wannan abin da ya gani wanda ya kasance abu wanda ya kasance nan gaba zai faru, ko kuma abin da ya kasance yana cikin zuciyarsu, fa hal yakunu hadha ghaiban, shin wannan zai kasance gaibu ne? Na fudu, Wa in lam yakun gaiban fa hal huwa firasa? In ya kasance ba gaibu ba, kun ce in kun ce firasa ne, ma'ana ilmi na firasa ne, to ilmi na firasa ya kasance ana iya ba da labari na ilmi na firasa ne? Na biyar kuma, wa in kana firasan fa hal yushra'u liman arafaha an yukhbira biha? In ya kasance ilmi na firasa zai kasance ana ba da labari a cikin shari'a, an shar'anta in wanda ya gani yana ba da labari, ina wannan ilmi ya kasance? Na shida shine, na shida, tambaya na shida shine wanda zan muku: wa in akhbara biha fa hal yajuzu an yabqa da'iman yukhbiruhum bima fi qulubihim? In ya kasance wannan abin da yake ba su labari, shin ja'izi ne zai abin nan zai ragu da'imi wanda ya kasance yana ba su wannan labari na zuciyarsu? Mallazi ja'ala Ibn Qayyim yatlubu minhu an yabqa yukhbiruhum bima fi qulubihim? Mene wanda abu wanda ya kasance Ibn Qayyim yana nema ya ba su labarin da cewar abubuwan da ya kasance yana cikin zuciyarsu? Na bakwai, ko kuma in ce na takwas, wa ma ma'ana qawlihi wa akhbarani bi umurin batina? Me ma'anan cewar wa akhbarani, ya bani labari, bi umurin batina, abubuwa wanda ya kasance na batini, ma'ana wanda kasance na ba a san su ba, ma'ana batin, ai an san cewa abu batini ba a sani ba, to shine gaibu. To me ma'anan wannan maganar? Na tara, alam yakun al-murad bil ghaibi al-amr, alam yakun al-murad bil ghaibi al-amr al-batin? Shin bai kasance gaibu wanda an yi ana bai kasance al-ghaibu a al'amari na batini ba, ko kuma shin gaibu din ba kasance abu wanda ya kasance rufaffe ba ne, ko kuma ilmi abu wanda ya kasance na zahiri ne? Ai al-ghaibu an san cewa ilmi na batini ne, to shine gaibu. To in ya kasance abu wanda ya kasance abu ne wanda boyayye ne, babu wanda ya san shi, to shin me ba gaibi ba ne? Na goma shine, alam yakun min da'wa ilmi al-ghaibi an tukhbira al-insan bima yakhussuhu min umurihi? Shin bai kasance wanda ya yi da'awa da cewar ilmi na gaibi wanda har yana ba da labari ga mutane, shin wannan bai kasance abin da ya kaɗai da ma'ana abin da ya ni kaɗai ne na san shi, in ba ni ba babu wanda ya san shi, to wani in ya bani labarin abin da ya kasance yana zuciya na, to wannan bai kasance shi gaibu ba ne? Ko kuma na 11, alam yakun ghaiban an tukhbirahu bima azama alaihi wa lam yuntiq bihi lisanu? Shin gaibu bai kasance shine abin da mutum zai baka labari wanda ya kasance abin da ka yi niyya a cikin zuciyanka wanda baka furta ba, wani ya baka labari, to wannan ba shi ba ne gaibu? Na 12, alam yuqirra bi anna Ibn Taymiyyah qad akhbara kibar aw kibar ashabihi bima fi qulubihim? Shin Ibn Taymiyyah bai yi ikrari da cewar yana ba wa labari ga manya-manyan abubuwa wanda ya kasance wanda yake ba da labari ga sa'anninsa, ko kuma in ce almajiransa, bima fi qulubihim, a cikin zuciyansu, to wannan shi bai kasance ba gaibu ba ne? Ko kuma Ibnu Taymiya bai yi ikrarin da cewar wannan abun bai sani ba, ko kuma in ce ya sani? Na 13 shine, alam naqulu inna an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam lam ya'lam al-ghaiba bi mujarrad annahu lam yukhbirhu asbab aw lam yukhbir ashabahu bi makanin iqdi Aisha? Shin abubuwa wanda kuna cewar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bai kasance ya san gaibi ba, mujarradi wanda bai sanar wa sahabbansa da cewar lokacin da sarka ta Ummuna Aisha ya bata a wannan lokacin, ba shine wanda kuke yi ikirari da cewar ma'aiki bai san gaibu ba? To gashi Ibnu Taymiyya ya san abin cikin zuciyar mutum, amma kuna cewar ma'aiki bai san gaibu ba, dan dalili da cewar ma'aiki bai ga sarka a cikin ƙarƙashin rakumi wanda ya kasance a wannan lokacin ma'aiki bai sanar wa sahabansa ba, amma ya ba mu labarin da cewar ana azabtar da mutane a cikin makabartansu, wanda ma'aiki ya ba mu a cikin hadisi da cewar marar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi qabaraini yu'azzabani, fama yu'azzabani an kabirin, amma ahaduhuma fa kana la yastatiru min al-bawl, wa amma al-akharu fa kana yamshi bayna an-nasi bin namima. To a wannan lokacin ma'aiki yana wucewa ya ga makabarta guda biyu ana azabtar da su, ya ba da labarin da cewar wayannan makabarta ana azabtar da su yanzu haka. To na ɗaya wanda ya kasance ana azabtar da shi ya kasance yana kaiwa da kawowa a cikin mutane, to don haka ne ake azabtar da shi. Na biyu Shi ma wanda ana azabtar da shi baya yin baya tsaya, baya abin nan, baya kula wajen yin bawali a cikin fitsari. To don haka ana azabtar da su. A lokacin ma'aiki ya kafa musu wani abin nan, wani ice. To a wannan ya kasance wannan icen ɗin in yana ɗanye bai bushe ba, to Allah ba zai azabtar da su ba. To ina ya san wannan abubuwan da ake azabtar da su in ba gaibi ba? Gashi abin da yake cikin rami, abin da yake cikin makabarta, ma'aiki ya ba da labarin cewa wa'annan mutanen ana azabtar da su. To ina wai bai san gaibi ba? To tambaya na 14 shine: alam yastadillu bi qawlihi ta'ala qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah wa qultum inna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam lam ya'lam al-ghaiba bi dalili hadhihi al-aya? Shin ba ku yi istidlali da cewar wannan aya da ma'aiki da Allah yana ce mana qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah, kun yi istidlali, mana kun yi ƙofa hujja akan cewar wannan shine ya kasance ma'aiki bai san gaibi ba? Shin bai ku ce haka ba? Na biyar shine tambayan da zan muku: in lam ya'lam al-ghaiba kama za'amtum, fa min aina ya'lam aw fa min aina alima Ibn Taymiyyah bil ghaib? In kun ce ma'aiki bai san gaibu ba, kuna da'awan da cewar kuna yin da'awa da cewar ma'aiki bai san gaibu ba, shin ina Ibn Taymiyyah ya san ilimi na gaibu wanda yake sanarwa sahabbansa? Fa in ja'altumuhu firasa, fa hal min al-mumkin an yakuna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ya'lamu ma fi al-qulubi bimithli hadhihi al-firasa? Shin in kun ce wannan al'amari ko kuma in ce wannan ilimi firasa ne, shin wannan firasan ya kasance shi Ibnu Taymiya ko kuma in ce ma'aiki bai san wannan firasan ma, wannan shi firasa ta ilimi ba? Shi ma shi Ibnu Taymiya ya san da cewar har hatta ma yana bayyana wa sahabbansa da cewar abubuwa yana cikin zuciyarsu. Ayyuhuma ahaqqu bi an ya'lamu ma tukhfi sur bil firasa, annabiyyu am Ibnu Taymiya? Waye ya dace da ya san abun da ya kasance yana cikin zuciyar mutum, da ma'aiki da kuma Ibnu Taymiya? Waye abun nan, wani ne ya kasance ma'aiki ne ya kasance ya yi istihkaki ya san a cikin ya san ilimi ko kuma ya ce ya san abin da yake cikin zuciyar mutum, ko kuma shi Ibnu Taymiya? Tambaya na 18: ma hukumu mai da'a annahu ya'lamu ma fi qulubi atba'ihi? Me hukunci wanda ya yi da'awa da cewar ya san abu wanda ya kasance yana cikin zuciyar mutum ga sahabbansa? Na 19: wa ma ma'ana hadis man ata arrafan fasa'alahu fasadafahu aw fasaddafahu fima qala faqad kafara bima unzila ala Muhammadin? Me ma'ana hadisi wanda ya ce wanda ya zo ya ce wa wani ya faɗa masa abun da ya kasance yana cikin zuciyarsa ya kafirta? To shin waye ya faɗa wannan hadisin, ma'aiki ne ko kuma wani mutum ne? Wa ma hukumu Ibn Taymiya idza qala innahu yara ma fi suduri ashabihi? Me hukunci wanda Ibn Taymiya ya ce shi ya san abubuwa wanda ya kasance in ya gani a cikin zuciyan sahabbansa, zuciyan almajiransa ya san wa'annan abubuwan? Na wannan tambaya na 21 ne kenan. Na 21: wa ma hukumu man aqarra bi anna shaykhahu yukhbiruhu bima fi qalbihi mimma azama alaihi wa lam yantiq bihi lisanuhu thumma saddafahu fima yukhbiruhu? Menene hukunci wanda yayi ikrari wani shehinsa yana ba su labari a cikin ilimi na cikin zuciyansu wanda sun yi niyya a cikin zuciyansu, in ba su babu wani wanda ya sani, kafin ma su furta a cikin abin nan a cikin bakinsu, wanda ya kasance malaminsu yana ba su labari a cikin wannan al'amari na zuciyarsu? Menene hukuncin wanda ya kasance shehinsu yana ba su labari a cikin al'amari na cikin zuciyarsu, in ba su ba babu wani wanda ya sani, amma shi ga shehinsu yana ba su labari ilimi na cikin zuciyarsu? To wa'annan abubuwan duk a cikin Ilamun Muwaqqi'in Ibnu Taymiyya ya kawo wannan hadisa na Ibnu Taymiyya ya ba su labari abin da ya kasance yana cikin zuciyarsu. Duk da haka ilimi maganganu da dama ne, za mu yi iktisari ne. Akwai maganganu wanda da dama Ibnu Taymiyya ya yi da'awar da cewar shi ya san abubuwa na cikin zuciya na mutane da kuma sauran abubuwa wanda ya kasance nan gaba zai faru. Yanzu insha Allahu za mu buɗe layin kira wanda ya kasance duk zai yi magana ta ilimi. Za mu yi magana, za mu buɗe majal na kira insha Allahu, wanda ya kasance zai kira ya ba da abu wanda ya kasance zai yi magana ko kuma zai yi tambaya. To Zai kira insha Allah. Mun buɗe layin kira, duk wanda zai yi kira zai ɗauka wannan layi zai kira insha Allah 07034 633785. Duk wanda ya kasance zai tso ya kira wannan layin, mun ba da dama ya kira ya yi magana ta ilmi insha Allah. Mun ba da dama duk wanda yake so ya kira insha Allah zai iya kira ya yi magana. Wannan shi kasance isnadin in ba wannan isnadin da cewar ma'aiki abin nan Ibnu Taymiyya baya sallaci gawa sai ya ga ma'aiki, ya tambayi ma'aiki wannan gawan shin mumi ne ko munafiki. Wani hadisi a wani riwaya ne aka rawaici wannan hadisi? Ina salsalar wannan hadisi? A kawo mana salsalansa. Mun san cewa shi ya gashi nan malamin ku shine ya kawo wannan maganan a cikin Ilamul Muwaqqi'in. In ka shiga na Ibn Qayyim shine yake ce mana kala shehuna, shehin mu yana ce mana Kana yushkilu alayya ahyanan halun man usalli alaihi janaiz hal huwa mu'minun aw munafiqun, fara'aytu rasulallahi sallallahu alaihi wasallam fil manami fasa'altuhu an masail adida. Sai ya tambayi ma'aiki da matsaloli da dama. Minha hadhihi al-mas'ala, a cikin wannan matsalolin ya kasance matsala ta ma'aiki, ko kuma in ce ta ganin ma'aiki, da cewar wannan marfa abin nan gawan da zai sallace shi, shin mumini ne ko munafiki? Sai ma'aiki ya basa damar da cewar yayi sharɗi ga wannan gawar da cewar mumini ne ko munafiki tukun zai yi sallah wannan gawan. Ina ya samu wannan sharti, ko kuma ina ya samu wannan salsala ta hadisi? A kawo mana wannan salsalan. To wannan duk tambayan na wajjaha musu, in sun isa su kawo min amsa, in sun isa su bayyana mana wannan dalili, ko kuma in ce su kawo mana wannan sanani na wannan hadisi da Ibnu Taymiyya ya ga ma'aiki, ya tambayi ma'aiki. Wannan tambaya shine wanda muke na ina yi wa duk ɗan izala, duk ɗan wahabiyya, ina musu wannan tarahu, ko kuma in ce ina musu wannan muwajaha na wannan as'ila. In sun isa su bani amsa na wayannan tambayoyin da na musu, ina kalubalantar duk ɗan izala, kuma duk karnuka da suka sa suna faɗi maganganu na jahilci, ina kalubalantar da su, ina neman su don Allah mutane a yi ƙoƙari a sanar musu da cewar ana neman su muƙabala. Duk matsaloli wanda sun kasance suna kalubalantar da 'yan tarika, duk ni na ina neman su da cewar mu zauna mu samu lokaci mu fayyace gaskiya da ƙarya, mu tantance gaskiya da ƙarya. In sun isa su zauna, mu zauna da su mubasharatan duk inda suke so mu zauna mu yi magana. Ni na ba su lokaci, za su ɗauki lamba na su kira ni, mu yi magana ta ilmi a ilmance, mu kawo dalili, mu shimfiɗa dalilai na malamansu da kuma hadisai na ma'aiki, mu tantance. Duniya ai za ta gani mu, kowa za a ba su dama ya yi magana. Don haka magana ta jahilci, ka zauna ka samu dama ku zauna ku yi ta kiraye da sauransu, ku yi ta abin nan, wannan ba shi ba ne. Ga wani ɗan uwa ya kira, insha Allah za mu ɗauka mu san waye ya kira insha Allah.
Mara.
Wa alaikum salam.
Kare azure kawai ne gana ne.
Na'am.
Kawai ne gana arai mala mana jin.
Yo akramakallah. Wannan wani ɗan uwa ne ya kira, ina ga insha Allah shi ɗin wani issues ne na gida, to don haka ba za mu ɗauki wannan kiransa ɗin ba, daga baya insha Allah za mu kira sa. To muna neman, ko kuma in ce layin mu a kira, a layin mu a buɗe ne, duk wanda ya kasance yana so ya kira to zai kira mu yi magana insha Allah. Mun buɗe layi ga wanda yake so ya kira, mun ba da dama kafin mu tashi insha Allah. Bayanan namu din yana da dama insha Allah, ko zaman mu na gaba za mu ci gaba da sauran wa'insu bayanai wanda mun cire su insha Allah. Akwai matsalolin bai kare ba, insha Allah za mu yi magana akan wayannan. Wa alaikum salam.
Karamakallah ya malam.
Wa alaikum salam saidi.
Ina wuni, na gajiya.
Masha Allah, lafiya kalau.
Ya ƙoƙari a gida?
Alhamdulillah, lafiya kalau.
Live kore mun kalla karatu, karatu ya yi kyau malam, Allah ya kara basira.
Amin, amin, amin ya rabbi, amin.
Eh, kai karatu ya yi kyau alhamdulillah. Na ce bari in kira mu yi gaisuwa, kuma akwai tambaya guda ɗaya da nake so na yi.
Masha Allah.
Eh, ana ji na?
Na'am, ina ji.
Eh, to su yanzu wahabiyawa da suka ce ba su yarda da ganin ma'aiki ba.
Na'am.
To kuma shi Ibnu Taymiyya to ya aka yi ya gani, tunda sun ce babu hadisi, hatta wannan hadisin da yake cikin Sahih Bukhari, marra ani bi mana yi fasara ɗin nan.
Na'am, ƙwarai da gaske.
Suna ba su yarda da wannan hadisin ba, har kwanaki akwai asiri izala.
Na'am.
Wai wane ne sunansa, Musa ɗin nan da Munir Koza sun taɓa kan shi, ya yi ta tawili akan wannan hadisin, kuma yanzu gashi ya ce Ibnu Taymiyya shi yana ganin ma'aiki, to ya haka ya gani tunda sun ce baya gani?
Yauwa, shine magana, gashi malamin su ya rubuta a cikin littafin su, kai hatta ma shi baya sallaci gawa ma sai ya ga ma'aiki, ma'aiki ya basa dama da ya yi sallah ga wannan gawar. To wannan mafarkin da, ko kuma in ce ganin ma'aiki da yake yi, shi ina ya samu wannan mafarkin da ya kasance?
Na'am shi.
In ya sun kace sun ce sauran waliyai ba su abin nan, ko kuma in ce ganin ma'aiki bai tabbata da sauransu ba, shin Ibnu Taymiyya din ina ya samu wannan Gani na wanda yake yi wa ma'aiki sallallahu
Na'am. Wannan tambayar su zo su ba da amsa kai sai ga abu guda ɗaya da yake har yanzu kuma ba su yadda da wai akan cewa Shehu Tijjani ya ga ma'aiki ya ga zatin, ba su yadda da wannan ba.
Yauwa, shine. To wannan duk abin nan tambayar ina kalubalantar su, in sun isa su kira ko kuma su nemi lokaci mu yi magana, mu zauna da su. Duk hadisan za mu tantance ga wanda ya rubuta wannan hadisan da kuma maganganu na malamai wanda su ma sun ga ma'aiki, da kuma malamin su wanda ya suna da'awa da cewar su ne Shehul Islam da sauransu, wanda suna yin itikai da shi, ma'ana su ne annabinsu.
Yawwa. Shehu kenan.
To za mu zauna mu yi magana ta ilimi, mun fayyace gaskiya. Daman in mutum za ka kama shi ka kasance gaba da gaba in kun zauna, ba wai ya je ya zauna da gefe yana sauran maganganunsa da su a mubasharatan.
Na'am Shehu.
Wannan shine ilimi, shine muna neman su.
Na'am Shehu, akwai abu guda ɗaya da yake tafiya a gurguje, na san akwai ƴan uwa da yawa za su kira ka.
Na'am.
Eh, tunda yanzu shi har ana ce da shi Shehul Islam, to shi su yanzu mabiyan su suka karyata hadisin ma'aiki akan ba a ganin ma'aiki. Su shi kuma Shehul Islam din nasu ya fito yake ana ganin ma'aiki, to ya magana yake yanzu?
Yauwa a Yauwa, ai su ne sun yi jahilci kenan, jahilcin yana wajen su.
To ai wannan ya wuce ƙarfin jahilci Shehu, duk wanda ya karyata hadisin ma'aiki ai shi ma ba za a iya kiran shi jahili ma, ya fita ne ma musulunci, ya yarda ne.
Yauwa, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Hadisi ne wanda ingantacce, ma'aiki yana cewa man kazzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu fil nar.
Yawwa, to yana da kyau, alhamdulillah malam, a ba a musu wannan tambayoyin duka, tunda dai su ne hankalin su har ya kai suna cewa wai Shehu Ibrahim ya ce kansa kaza, ya ce kansa kaza, kuma gashi bayan malamin su har yake maganganun abin da ya ga dama yake matsaloli kusan guda nawa, gashi malam ya tara ba wanda ya zai kare.
Insha Allah. Kwarai da gaske. Kwarai da gaske, ai ba za su iya ba, kawai rudani ne da kuma jahilci. Na tabbata da cewar in sun isa kawai mu zauna, ba zan ce musu ba za su zauna ba saboda ba zan tsorata su ba, amma su zauna mu zauna da su. Ai ilimi ne ake nema, dalili ne ake nema.
Na'am Shehu.
Kul hatu burhanakum.
Na'am Shehu.
Wannan ma ya kawo dalili. Ai arni da kafiri da musulmi ma, mana annabi da kafirai ma suna yin muhawara, ballantana mu musulmai da wani fahimta.
Sosai ma.
Ai wannan mashru'i ne, ya kamata mu zauna da su mu fayyace gaskiya da ƙarya.
Na'am Shehu, sosai ma.
Wannan shine abin da nake buƙata a wajen su.
Sosai ma.
Ƙwarai da gaske.
Na'am Shehu, sosai ma.
Ƙwarai da gaske, insha Allah.
To alhamdulillah, tunda akwai yan uwa da yawa yanzu maganganu ba za su kare ba, bari in barka a gurguje.
Eh, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. To shikenan, mun gode ƙwarai da gaske.
Allah ya saka alkhairi, Allah ya saka alkhairi.
Allah ya saka, Allah ya saka.
Yawwa Shehu, Allah ya saka alkhairi, masha Allah.
Masha Allah, jazakumullahu khairan. Alhamdulillah, muna gode wa wani yan uwa da ya kira ya yi maganganu da dama. A hakikanin gaskiya wannan shine abin da yake wakana a tsakaninmu. Idan sun zauna a wani waje, ko kuma in ce idan sun zauna yanda wanda a waje wanda ya kasance su kaɗai ne, suna faɗi abubuwa na yadda suka ga dama, suna cewa ba a ganin ma'aiki a mafarki, in ka gani ba shi ba ne, da sauransu da sauransu, insha Allahu. Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ara.
Yawa, masha Allah.
Da fata kala da yamma.
Alhamdulillah, kiya sile.
Masha Allah. Ba program la kama dimi fa ngana ni wani ta live line.
A da te da zama live duma.
Yo live dama.
A da afunoro la afunoro krau.
Yo kuna mangala ora.
A afunoro walti wanda yawa ka kishlan bade nan kaduro.
Nam.
Masha Allah.
Ah. Ana magana akan ganin annabi ko?
Kwarai da gaske, ganin annabi da kuma gaibu duk muna yin magana a kansu.
Na'am, to a cikin har su wanzu wanda suke cewa ba a ganin annabin,
Masha Allah. Na'am.
akwai a cikin shi Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ma, almajirin abunan Ibn Taymiyyah, yana faɗa mana a cikin Ilamul Muwaqqi'ina an Rabbil Alamin,
Na'am. Na'am. Masha Allah.
yana cewa idza qaddima bayna yaday janazatin la yusalli alayhi hatta yara an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama fa yas'alahu.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am. A huwa mu'min aw munafiq.
Yana faɗa, na'am, yana ce mana, yana cewa malamin su Ibn Taymiyyah baya jana'iza a sallah a mamaci sai har ya ga annabi ya tambaye shi cewa hal huwa mu'minun aw munafiqun, ya tambaye shi cewa shin wannan mumini ne ko munafiki ne.
Na'am. Kwarai da gaske. Na'am. Na'am. Kwarai da gaske. Kwarai da gaske. Na'am. Kwarai da gaske.
Haka ne ko? To duk wa'annan su da suka yarda da shi, duk wannan ba su ɗauke shi a mazaunin dalili ba.
Ƙwarai da gaske, wannan haka ne. To shi ke shine fa abin da muke muwajaha da su. Wannan dalili ne bayyananne wanda ya kasance a cikin littafin su, kuma ya kasance malamin su ne ya rawaici wannan maganar da cewar babban almajirinsa, babu wani almajiri wanda ya kasance na Ibnu Taymiyya a abokinsa kuma a yau ba sama da Ibnu Qayyim.
To, na'am, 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 sama da Ibn al-Qayyim ba?
To a cikin littafinsa shine yake cewa na ma shehinmu ya kasance Ibnu Taymiyya baya sallaci gawa har hatta sai ya ga ma'aiki, ya tambayi ma'aiki wannan gawan da aka kawo min shin mumini ne ko munafiki, sai ma'aiki ya bashi dama ma tukun sai ya sallaci wannan gawan.
Gaskiya ne. Na'am, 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 sallallahu alaihi wasallam. Na'am, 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 na'am.
To shin wannan gawan da yake sallaci ma'aiki kuma ya tambayi ma'aiki din, shin ma'aiki da zamanin su zamani ɗaya ne ko ba zamani ɗaya ba? Mun san cewa tsakanin Ibnu Taymiyya da kuma ma'aiki akwai wasu shekaru kusan 700.
To, 700 ne, haka ne.
To 700 ɗin nan, shin ma'aiki ne zai zo ya tambaye shi ne ko kuma ta wani hanya ne zai ga ma'aiki?
Na'am. To ka gani fa, yanzu duk wannan bai sai su dalili ba.
To shine muna ce musu a wannan abin da ya ga ma'aiki sun ƙirga shi akan manaqib, mana darajoji na Ibnu Taymiyya.
Na'am, na'am,
To ina ga wani waliyi ko kuma in ce wani malami shi ma ya ga ma'aiki ya ba shi wani abu, ya kasance wannan al'amarin shi ma ya kasance ya same shi ne da mubashirat.
na'am, na'am, na'am,
Suna yin inkari, sun yi shiru, ba su taɓa fita sun yi magana da cewar wannan ganin Ibnu Taymiyya da ya yi ga ma'aiki ƙarya ne da su kuma wannan bai tabbata ba.
na'am, na'am.
Babu wani ba su isa su faɗa ba, saboda a rubuce ne a cikin littafinsu.
Ba za su iya faɗa ba.
Don haka muna neme su mu zauna mubasharatan kawai.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne. Na'am.
Wannan shine abin da nake muke nema.
Wato akramakallahu, ka san ma abin da ma nake ganin ƙoƙarin ku.
Masha Allah. Na'am,
Wa'annan fa malaman da suke zuwa suke kafa hujja su, mu fa ba ma hujja ba ne a gare mu.
na'am, ƙwarai da gaske. Ya daman ba don hujja muke kafa su ba, don saboda su ɗin sun ɗauke su su ne hujjansu.
Kawai sai a yawa, saboda a musu adalci ne a kafa musu hujja da wanda suka fi yadda.
Na'am, na'am, na'am.
Amma ba da haka ba, mu yanzu za mu lissafa mana irin malamanmu wanda suka gani annabi a mafarki a zahiri, ai ba iyaka.
A'a, ai babu dama, babu dama tun daga zamanin ma'aiki, tun daga zamanin sahabban ma'aiki kamar irin su Bilal bin Haris al-Muzani, wanda shi ma ya ga ma'aiki, da sauransu da dama wanda ba iyaka, da kuma sauran malamai magabata tun daga zamani na ma'aiki da kuma isowar shi malamin su al-Harrani, da dama sun gani.
To, na'am, na'am, gaskiya ne, gaskiya ne. Na'am, Ibn Karim al-Harrani, na'am,
Hatta akwai littattafai wanda su Imamu Suwiti sun rubuta akan ja'izantar da ganin ma'aiki a mafarki. To ina wa'innan littattafan?
sosai ma, sosai ma, sosai ma.
Tasuniya ne suka rubuta mana ko kuma gaskiya ne?
Ka gani fa.
To don haka yan uwa mu dan
Yanzu wannan hadisin da ya zo a cikin Sahih Bukhari, wanda man ra'ani fil manami fa sayarani fal yatazafi, wannan kadai bai isa dalili ba.
na'am, fasayarani fil yaqaza annabi shine fa. To fasayarani fil yaqa, to wannan hadisin wai in sun ce su za su kwaskwara da cewar wanda ya gama shine za su ma'ana shine zai ce wa su zai yi wa hukunci ga wanda ya ga ma'aiki, in bai yarda ba zai zauna ba.
Wannan ma kadai. To ka gani. Na'am, na'am,
Me yasa zai ce masa ƙarya ne? In baka yarda da cewar ganinsa da ma'aiki da yayi ba, kai shiru mana ka zauna.
na'am.
Shi dai ya ga ma'aiki, ya ce ya ga ma'aiki, ko ma'aiki ne ya ba da labarin da cewar fasayarani fi ko kuma marra'ani fil marani fi fil manami fa qadra al haqqa fa inna shaytana la yatamassalu bi.
To ka gani. Na'am fa.
Shaytani ba za ko kuma shaytan ba zai misalce ni ba.
Na'am, na'am, na'am.
To shi ina ya ga wannan?
To ka gani.
Dan haka dalili wannan ƙalubale ne ga duk duniya da izala.
Wannan gaskiya ne wallahi mala ba wani ba abin da za mu faɗa mu sai mu ƙarfafa muku gwiwa.
Mun gode ƙwarai da gaske wallahi, Allah ya saka. Masha Allah.
Allah ya kare mana ku.
Alhamdulillah.
Allah ya kare mana ku.
Amin ya rabbi.
Allah ya daga darajar ka yanda ka taso nan.
Amin ya rabbi. Amin, amin ya rabbi. Mun gode ƙwarai da gaske.
Allah ya kai ka matsayin da Sheikh Shetima yake ne yanzu.
Masha alhamdulillah.
Allah ya sa har ka haura sama ma.
Ai kai alhamdulillah.
Insha Allah duka yaran nan wanda suke abin nan, insha Allah ga shi nan dai matasan mu ga suna ta tasowa, muna ganin ƙoƙarin da kuke yi.
To masha Allah, masha Allah, masha Allah.
Mu ba abin da za mu ce sai dai mu tofa albarkacin bakin mu,
To alhamdulillah, alhamdulillah. Kai ƙwarai da gaske.
mu taya ku da addu'o'i, kuma Allah ya kare ku.
Masha Allah, masha Allah. Mun gode ƙwarai da gaske.
Duk wanda Allah ya sa zai shirya ya gane, to Allah ya shirya da shi a cikin al'umma.
Na'am. Amin, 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 amin ya rabbi, amin.
To kuma kaga wanda yake ta jayayya kuma sai a yi haƙuri a barshi da jayayyansa.
To shi ai wannan daman Allah shine wanda ya kasance yana shiryar da bayinsa. Kai din kawai ka isar da sako, wannan shine abin.
Na'am, na'am.